Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Asiya ta tafi ɗakin da Muwadda take. Ta tsira mata ido tana mamakin yadda Allah ya fidda ta lafiya daga cikinta, don bata saka ranta ko da wasa Muwadda za ta iya rayuwa ba. Tambaya ta tsare nurse ɗin da ita tana mata har ta gaji. Ta ce mata saura sati 3 wadda ta fito daga akwatin. Tana makoma ta samu su Baba Habibu suna magana da Jabir. Cikin murna ta ce, "Babana." Tana yunƙurin tashi. Hawaye ne ya zubo mata da ta tuna yanzu fa ita gurguwa ce. Kuka ta fara sosai. Baba na rarrashinta. Baba Kabiru kuma na tsokanar ta kan monin da take idan tana kuka. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Suna gama haɗa kayan su, Asiya na zaune kan wheelchair tana riƙe da Muwadda, ji take kamar sabuwar duniya za ta je. Sallamar ta da aka yi. Wata ukun da ta yi asibiti gaba ɗaya kamar kan ƙaya take. Jabir ne ya dawo a karo na uku domin ɗiban kayan su ya kai mota. "Yaya, ina son magana da kai," ta faɗa tana wasa da rigar Muwadda. Amsa mata ya da to. Ya turo wheelchair ɗin zuwa waje. Suna barin wurin ta ce, "So nake mu ƙarasa maganar da ta janyo min nakasa." Sankar da kansa ya cikin kunya ya ce, "Ina ganin mu manta da maganar, mu ji da lafiyarki." "Lafiya kalau nake, ka daina zancen na samu lafiya, domin samun lafiya ta ba abu ne na yau ko gobe ba. Yanzu gidanmu zan tafi Jabir, zan yi kusan shekara bana gidanka, so nake mu gama duk maganar da za mu yi. Ta yiwuwa ma ƙarshen zama na da kai kenan, ko ba za ka ce komai ba, ni ina da abin faɗa. Ni ban hana ka aure ba, ko na hana ka ma a yanzu babu yanda zan yi da kai tunda na nakasa. Dole kana buƙatar ka yi aure, ka je ka yi auren ka, ba zan sake hana ka ba." Buɗar baki yayi zai yi magana, sai ga wanda ya kaɗe Asiya ya iso wurin. Murmushi ta ce, "Salis, maman baby, ya jikin naki? Na ji sauƙi yanzu. Yanzu ma gida na nufa, na gama zama a wannan kurkukun. Muga bebin." Ɗaga masa wadda ta ya karɓe ta yace, "Na zo tare da iyayena ne, suna tare da su Baba Habibu, sun ce mu je ku gaisa." To, to mu je," ta faɗa tana kallon yaya. Tura keken yayi suka nufi inda Baba Kabiru, Baba da iyayen Salis suke. Mahaifiyarsa ce ta dafa kan Asiya ta ce, "Sani 'yata, ya jikin naki?" Da sauƙi, ta faɗa cikin kunya. "Hajiya, ga jaririyar tata." Salis ya katse sai ya miƙa mahaifiyar tasa Muwadda. Karɓar ta ta ce, "Tubarkalla, Allah ya raya mana ita. Ga ta nan kuwa ke ta ɗauko." Dariya Asiya ta ce, "Ke kaɗai kika ce ni ta ɗauko, kowa babanta yake cewa. To ai da ke da baban nata kuna kama ne, amma dai na fi ganin kamar ki da ita. Babu dai abin da ke damunta ko?" "Babu komai sai rigima. Dama haka yara suke, sai ta yi wayo zaki huta," Hajiya ta faɗa tana dariya. Hira suke jefi jefi. Sannan mahaifin Salisu ya ce su shiga ciki za su yi magana. Miƙawa Asiya Muwadda ta ta fara tura Asiya suka koma ɗaki. Ummi tana haɗa kwanukansu cikin jaka. Suna shiga Muwadda ta fara kuka. "Allah, Ummi tana ganin ki take fara kuka, don ta san me zaki ce. Ai kuwa ba abin da zan mata." Hararta Ummi ce ta kalli Hajiya suka fara gaisawa. Kallon Asiya Ummi ke yi da ta share kukan Muwadda tana danna wayarta. Tana sane ta gidan kanta ta kalli Ummi har Ummi ta gaji ta mata magana. "Kina ji tana kuka sai ta tashi marasa lafiya? Kai Ummi," ta faɗa tana saka Muwadda a kafaɗarta. Juyawa Ummi ta ci gaba da hira da Hajiya da ke ta bada haƙurin abin da ya sami Asiya. "Wallahi kaga asibitin nan babu irin likitan da mun kirawa ya duba ta ba. Duk wanda na sani ko sauran suka sani na kawo, na karɓi lambobin likitoci da dama, amma duk sun ce aikinta ba zai yiwu a nan ba, sai dai waje," Baba Kabir ya faɗa suna tsaka da zancen lafiyar Asiya. "Na sami lambar wani likita da yake aiki a India. Sai dai ba mu samu kiransa ba, bari na kira sa yanzu in ji," Baban Asiya ya faɗa yana janyo wayarsa. Tana lambar yayi a karo na farko, likita ya ɗaga. Bayan sun masa bayanin ciwon Asiya, ya nemi a tura masa hotonta da aka yi mata. Da sauri Baba ya tura hoton, suka zauna jiran kiran likita. Jikinsu duk ya yi sanyi bayan likitan ya musu bayanin komai, ya kuma sanar musu kuɗin da za su buƙata har zamansu a can, wanda ya kai miliyan 7. "Akwai shinkafa da riɗi da nake ajiye su, duk sun kai buhu 300. Ina ganin idan na siyar na haɗa da ƙaramar gona ta za a sami kuɗin, ko da ba duka ba ne, amma za a riƙe wani abu. Sai dai fitowar kuɗin da kuma tafiyar zai ɗauki lokaci," Baban Asiya ya faɗa cikin sauri. "A'a Ibrahim, ba gaggawa muke ba.
Allah zai taimaka mana, ba zai gagara ba. Mu da za mu zauna mu gama shawara sai mu ga abin yi. Da zan iya da na ɗauki nauyin maganinta, amma a halin yanzu ba zan iya taimakawa da sama da miliyan 1.5 ba wallahi. Ku ba mu lokaci, za mu haɗa abin da ya samu mu kawo. Baban Salisu ya faɗa yana sunkuyo da kansa cike da kunya. A'a Alhaji, wannan fa ƙaddara ce, ba laifin ɗanka ba ne. Mu kuma mun ɗauki ƙaddara, ba ma buƙatar komai kuma daga gare ku. Kuɗin zamanta a asibiti kun biya biye da rabin kuɗin. Kun yi abubuwa da dama da zan nuna mana ku manyan mutane ne. Da wani ne ya buge ta guduwa zai yi, amma kun zauna kuma kun ɗauki ɗawainiyarta. Ko iya wannan ya ishe mu, Allah ya saka da alkhairi. Baba, ku bar mu mu taimaka. Sanadiyata ta zama nakashashiya, idan har ba lafiya ta samu ba, ba zan iya rintsawa ba. Wallahi ko baccin kirki ba na yi tun daga hatsarin nan har yau. Sahil sai faɗa kamar zai yi kuka. Shiru suka yi, kowa yana tunanin yadda zai samo kuɗin. Jabir gani yake haƙƙin lafiyar Asiya a wuyansa yake, ko ba don kasancewarta matarsa ba, ko don dalilin da ya sanya ta faɗa wannan halin, domin ya san shi ne sila. A motarsa ya ɗauki Asiya kai ta gidansu. A can ya zauna har 10 na dare. Sannan ya nufi gida yana tunanin yadda zai samu kuɗi ya taimaka a aikin Asiya, ko miliyan 2 ba shi da ita. Balle wata 8 kowa hankalinsa ya koma kan neman kuɗin aikin Asiya. Kuɗi suke haɗawa tare da roƙon Allah har aka yi wata 10, sannan suka haɗu wani sashe na kuɗin wanda zai ishe su a yi wa Asiya aiki, kuɗin magani da kuma inda za su zauna. Sai dai kuɗin tafiya da guzuri ne ba su haɗe ba. Da taimakon Allah sauran dangi suka fara kawo musu taimako har kuɗi ya cika, sannan aka fara tunanin da wanda za a tafi. An gama shiri za a tafi Ummi da Jabir. Saura wata ɗaya tafiya, mama ta samu ciwon koda wanda ya sanya Jabir zama ba dan ya so ba. An gama shirye-shiryen 'yan rakiya, kai ka ce wata sarauniya ce za ta tafiyar. Har mama da ke kwance sai ta je raka Asiya. Ana ta sallama da fatan alkhairi. Ta ƙyar Jabir ya samu lokaci daga shi sai Asiya. Durƙusa ya gaban kekenta ya ce, shikenan baby na za ta tafi ta barni? Kwarai, kai da gani na sai da shekara 2 ko 3, lokacin ma ba za ka gane mu wadda ba. Don haka kafin mu tafi a yafi juna. Shiru yayi yana jin kewarta ta fara shigarta. Memory ɗinsu na baya ne suke dawo masa. Ya ɗaura kansa a cinyar ta ya ce, ni dama mai laifi ne, zan nemi yafiya. Amma an yafe min har abada. Na gode yaya, akwai wani abu da na daɗe ina tunaninsa, ina riƙe da shi a raina. Na ga yanzu shine lokacin da ya dace na fidda shi. Yaya, a baya ka taɓa min gorin karatu a bayan idona, ka zage ni akan jahilci a wajen Sale, wanda na ji ina laɓe, kuma hakan ne sanya ni son komawa karatu. Allah ya ba zan koma ba, amma na yafe maka domin ba lallai na dawo da rai ba. Asiya, Asiya, ki taho za ku tafi. Na nake katse Jabi daga abin da zai faɗa. Murmushi ya ce, ina so ki dagare ni Asiya, ko da kafa ko babu, ban damu ba, akwai maganganu da yawa a bakina. Tashi ya rungume ta tana share hawaye, sannan ya tura ta zuwa hanyar tafiya. Ɗagawa ‘yan uwa hannu take har ta shiga wurin zaman matafiya. Zuciyarta cike da nauyi tana tunanin dawowarta. Wata 4 da tafiyar Asiya, Jabir na zaune yana kiran lambar ta bata ɗaga ba. Ajiye wayar ya ja numfashi yana tunanin me yasa Asiya ta canza, bai taɓa kiransa ba tun da ta je, kuma idan kira ta bata doguwar magana, za a ce likita ya zo ta katse shi. Gani yake kamar da gangan take haka, gashi yana masifar kewarta. Tunani ya fara cikin shekara 1.5 ba tare da matarsa. Kwanciya ya kan kujera yana tunani kala-kala a kanta. Ji yake babu abin da yake buƙatar gani a kusa da shi sama da matarsa. Gajiya ya da zama ya ɗauki mota ya fita. Tafiya yake bai san inda zai je ba, sai tsintar kansa ya a unguwar Sulaila. Ɗauke kansa ya da sauri domin ya canza hanya, sai ga wani adaidaita sahu ya shiga layi. Gefe ya koma domin ya wuce. Kawai ya ji ana kiran sunansa. Salati ya yi da ya ji muryar Laila, shikenan ya haɗu da masifa, me kuma za ta ce mishi? Sauka ta yi daga adaidaita ta nufi ƙofar motar, babu wani tambaya ta buɗe ta shiga. Jabir, na ji abubuwan da suka faru da kai. Ban ji daɗi ba wallahi, yanzu ya jikin matar taka? Kallon ta yi cikin mamaki ya ce, a ina kika ji? Zancen duniya yana ɓuya ne? Na san na je na duba ta tun tana asibiti, amma na san ba za mu kwashe da kyau ba, kuma laifina za a gani. Shi yasa na ƙi zuwa. Yanzu ina zuwa? In kawai na fito ne. A'a, zan je cin abinci ne. Kin san mahaifiyarmu babu lafiya ita ma. Na sani, Allah ya bata lafiya. Ni ma yunwa nake ji, yanzu mu je mu ci abinci sai mu wuce. Na duba ta ko? Don Allah kar ka ce a'a. Kada kai ya ɗauke ta saboda abubuwan da suka shuɗe ke raya masa, ga kuma yanayin kayan jikin Laila. To da ɗinki ne na atamfa, kayan gargajiya, amma kayan ya matse ta sosai. Har wani shashi na ƙirjinta ya bayyana. Mayafin jikinta mai kauri ne, amma ta ki gyarawa ya rufe jikinta. Ko dan daga rana nake ne, zafi nake ji a mota, ta faɗa tare da ƙara buɗe mayafinta. Dukkan gaban rigar ya bayyana. Addu'a yake har suka ƙarasa wani ƙaramin restaurant da ya saba zuwa. A kwanakin nan yana cin abinci. Haushin kansa yake da ya ɗauko ta. Me yasa bai ce mata ta sauka aiki zai je ba? Gyara mayafinta ta fito daga motar, suka jera suka shiga ciki.
Sai wani yauƙi take ita ta je da saurayi. Reta ne ya zo ya tambaye su me za su ci. "Ba ni shinkafa da miyar hanta kawai," Jabir ya faɗa yana kallon wayarsa. "Ni ma ba ni abin da mijina yake so," Laila ta faɗa ba tare da ta kalli Jabir ba. Murmushi yaron ya ce, "To Hajiya," ya bar wajen. Jabir bai ce komai ba har aka kawo musu abinci ya fara ci, ya ga kiran Asiya. "Yaya, na ga kiran ka, ina bacci ne. Lokacin ya gida? Lafiya kalau, ina baby na?" "Ba gani ba," ta faɗa tana murmushi. "To ina bebin baby na?" "Ga ta nan tana rarrafe ana kwashe ta, na rasa yadda zan maka har sai ta kwaso wani ciwon garin neman magani. Me kake ci?" "Shinkafa da miyar hanta," ya faɗa yana kallon Laila da ke cin abincinta tana kallon faranti. Fuskar ta babu yabo babu fallasa, amma ya ji daɗi da bata yi magana ba. "Wayo yaya, na yi missing ɗin shinkafar gida wallahi. Kaga shinkafar Indiya kuwa yanyanyan. Please, idan ka ci tuwo ka tura min hotonsa." "Ke da ba kya son tuwo, yanzu son shi nake kamar me. Abincin asibitin babu daɗi kamar na gida. Na san kana missing abinci na ko?" "Sosai ma, ni da abincin wa kika fi missing?" "Abinci," ya faɗa yana dariya. Dariya ta ce, "Sai an jima, an zo duba ni." Ta kashe wayar. Ajiye wayar ya Laila ta ce, "Ya jikin nata? Da sauƙi." "Allah ya ƙara sauƙi, amin." Laila ke jansa da hira suna cin abinci. Shi kawai tunanin Asiya ke kani yake kamar yayi kuɗin mota ya je. Barin wurin suka yi suka nufa hanyar gidan su Laila. Ba ƙaramin wahalar tuƙin yake ji ba saboda abin da take yi da rigarta ta hanyar jan rigarta sama da niyyar sake rufe jikinta wanda baya komai sai bayyanar ƙirjinta. Wani numfashi ya sauke da faisan yana riƙe da shi ba. Murmushi ta ta mai da mayafinta kafaɗa ɗaya. Bayan a buɗe, sannan ta fita tana ɗaga masa hannu. Binta ya da kallo har ta shiga gida. Sannan ya dawo hayyacinsa ya fara tunanin me yayi haka. Gaba ɗaya tunaninsa ya jagule. Laila ce kawai a ƙwaƙwalwarsa. Ƙoƙarin kawar da ita yake daga ransa. Ya yi tunanin Asiya amma sam ya kasa. Sai ya tsinci kansa da tunaninta. Laila na shiga gida ta faɗa ɗakin mahaifiyarta ko sallama babu. Zama ta ce, "Mami, na yi sabon kamu. Kin san waye? Jabir ne. Jabir ya kusa dawowa gare ni." "Ke kika ce ya wulaƙanta ki a gaban mutane, amma za ki goma wajensa? Ko autan maza ne ki rabu da shi tunda shi matarsa yake so." "Ummi, wace matar, gurguwar? Ai wallahi ki zuba ido ki gani sai na shiga gidan Jabir. Kuma wannan gurguwar ta zama borata, sun tafi asarar kuɗin su a banza bayan sun san daina kasa ba gyara ta ake ba. Ni da ka yau shiri na ya farawa, ki zuba ido ki gani." Mahaifiyarta bata amsa ba, ta tashi ta bar mata gurin. "Haba dan Allah, ka zo mana Jabir. Na faɗa maka mahaifiyata ba lafiya, ka zo ka duba ta shine kake ki? Na san babu wata sauran soyayya tsakaninmu, amma ai da zumunci. Ni ban ce ka yi min komai ba, ka nuna kulawarka kawai wajen mahaifiyata." Ta faɗa karo na kusan biyar tunda ta kira shi take masa magiya ya je, domin idan ba yau ba babu ranar da take ganin shirinta zai yi aiki. "Shikenan, zan zo gobe, kina gani yanzu dare ya fara." Kukan ƙarya ta fara ta ce, "Yanzu idan ta mutu kafin goben fa, sai ka ɗauko ƙafa ka zo min da sunan gaisuwa kenan." "Shikenan, zan zo. Na gode, sai ka zo." Ba wani zama za ka ba, kawai ganin ta za ka yi ka koma. Katse waya ce ta fara shafe-shafenta da shirya, ta shafa wannan ta murza wannan. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya game da ƙamshi na tashin hankali. Ƙawarta da ke gefe tana kallon ta ce, "Ke ba kya tsoron wani abu ya faru? Na san turarukan za su iya ja miki matsala. Ƙarfin su yayi yawa." "Ƙarfin nake so ai. Ke tunanin ki zan sanya kayan 20,000 ne a banza? Ke har kuka ne wa mai sayarwa da wannan abubuwan a online. Na dinga ce mata mijina baya min komai. Ba ki ga ƙaryar da na shirya kan mijina ba. Ita kuma dama kuɗi ya rufe mata ido. Tuni ta haɗo min wannan abubuwan, ni ko ba zan yi wasa da damata ba. Ina sane da abin da nake yi. Babu abin da zai faru, ki zuba ido ki gani." Ta faɗa tana saka kayan jikinta. Ƙaya ce ta kwanta a matsayin mahaifiyar Laila ta rufe fuskar ta duka. Mahaifiyar Laila kan bata nan, ta yi tafiya, wanda ya bata damar yin hakan a sauƙaƙe. A gurguje Jabir ya shiga gidan, Laila na biye da shi. Ta yi kalan tausayi, mayafi ne kanta babu ɗan kwali. Da dogon riga ta material. Ba ta iya komai ba sai an motsa ta. "Mun je asibiti an ce ba a gane ciwon ta ba. Jabir, ina ga mutuwa za ta yi." "Laila, insha Allahu ba za ta mutu ba, ki daina." Katse shi ta ce, "Na manta, an ce mu daina magana gabanta, tana jin mu, mu je falo waje, ina buƙatar wanda zai kwantar min da hankali. Ina cikin tsananin damuwa. Gashi daga ni sai ita a gidan." Fita ta da sauri, Jabir ya bi bayanta. Kujerar da ke kallon juna suka zauna, ya fara bata baki. Fashewa ta da kuka har da durƙusawa a ƙasa. Tashi ya koma gefenta ya durƙusa shi ma. Wani ƙamshi ne ya doki hancinsa lokaci guda. Ya ji tunaninsa ya fara canzawa. Jayi da bayi da sauri ta kai hannu ta riƙo hannunsa. Wani irin abu ya ji ya ratsa tun daga hannu har ƙafafuwansa. Janye hannunsa ya ta ce, "Ka yi haƙuri." Tashi ya ta ce, "Bari na nemo ruwa." Layi ta fara ta riƙe kanta ta faɗa kansa. Yunƙurin tashi ta amma bai san lokacin da ya riƙo ta ba. Bai taɓa ganin ranar da ta kyau kamar yau ba. Bin jikinta yake da wani irin kallon. Zuciyarsa ta daina sarrafa alkhairi. Tun shaiɗan ya fara masa tasiri.
Hannu ya sa ya shafi fuskar ta cikin rawar murya ta ce, "Jabir, me haka? Ka bari mana." Ce yake kamar sake tunzura shi take. Wata muguwar sha'awa yake ji wadda a rayuwarsa bai taɓa samun kansa a ciki ba. Gani yake idan bai biya buƙatarsa ba zai iya mutuwa. Hannunsa ya kafa ya fara shafa jikinta tare da tura mayafinta. Tura shi take kamar ba ta da laka a jikinta, tana, "Jabir, don Allah ka bari." Ta ta ji alamun babanta ya shigo. Ta daga da sauran ta ce, "Wayyo Allah, ku taimaka min. Jabir, ka bari mana." "Subhanallah, me wannan?" Mahaifin Laila ya faɗa cikin tsawa ganin Jabir na neman raba rigar jikin Laila gida biyu. Ture ta yi cikin hanzari, gaban shi na faɗuwa. Kunya ce ta rufe shi, ji yake kamar ƙasa ta buɗe ya faɗa. Out of all people a ce mahaifinta ne zai gan shi yana neman lalata masa ‘yarsa. Me yake tunani ya aikata? Can gefe ta koma ta haɗa kai da gwiwa tana rusa kuka. Kallon ta Jabir yake cike da shauƙi duk da kama shi da babanta ya, amma hakan bai hana shi burin ɗorawa daga inda ya tsaya ba. Domin a yadda yake ji babu abin da yake buƙata irin Laila. Kallon ta yake kamar zai haɗiye ta daga inda yake. Gashi kamshin jikinta har kayan jikinsa sun gauraya. Kamshin sake ninka masa wuta yake a jikinsa. Mahaifin Laila zama wurin ya cikin ɓacin rai ya ce, "Ke Laila, me haka na ga yana shirin faruwa?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi Abba, shine shi." Bata ƙarasa ba ta ci gaba da kukanta ya koma kan Jabir. "Haba Jabir, ta tunaninka da hankalinka me ya ruɗe ka haka da zaka zo har gida ka lalata ‘'yata tarbiyyarta? Dama halinka kenan nake yabanka, ashe ɓoye halinka kai domin ka cutar da zuri'ata. Ba zan taɓa ƙyale ka ba, ka taɓa ‘'yata ka zauna lafiya. Dole sai na nemi mahaifinka akan wannan lokacin." Tsaro ne ya kama shi da aka ambaci mahaifin shi. Ya san Baba Kabir ba zai ɗaga masa ko kaɗan ba sai ya fuskanci mummunan hukunci. Ga maman babu lafiya. Subhanallahi, Asiya. Tunanin ran mutanen da zai ɓata ta sanadiyar wannan ɗanyen aiki da ya so aikatawa yayi. Ya zai ya fitar da kansa? Me zai ya rufa kansa asiri? Tunanin mafita ɗaya yayi wadda za ta rufa masa asiri kuma ya samu sauƙi a ransa shine auren Laila. Amma ta ya zai fuskanci Baba da maganar auren? Au, ina magana ma hankalinka na can wani wajen ko? Dawowa ya daga tunanin cikin sauri, "Baba, dan Allah ka yaƙuri. Wallahi ba halina ba ne, sharrin sheɗan ne. Ai kai ne babban sheɗan da zaka shigo har gidana ka nemi ketawa iyali na mutunci. Sai da ka kintaci wato babu kowa a gidan sannan zaka zo. Saboda ka san mace ce ba za ta iya faɗa da kai ba. To ka cutar min da ɗiya. Yanzu da wani ido zaka kalli duniya?" Mamaki Jabir ya ganin mahaifin Laila sai sake kan baba abin yake. Jan numfashi ya ce, "Abba, ni idan da har za a bani damar magana zan babu wani abu da za ka yi. Tashi ka bar min gidana, ni zan yi maganin komai da kaina." Roƙon shi Jabir ke kan kar ya je wajen Baba Kabir, amma ya dage sai ya je. Haka Jabir ya fita daga gidan jiki a sanyaye, sai wayan Laila yake yi. Tuƙi yake yana tunanin abin da ya faru. Sam bai taɓa tunanin zai iya aikata haka a rayuwarsa ba. A kula-kulan matan da yake sama da 50, bai taɓa ƙoƙarin taɓa wata mace ba. Me yasa hakan ya canza kan Laila? Rufe ido yana shaƙar ƙamshin Laila da ke jikin shi, wanda a duniya bai taɓa jin ƙamshin da ke ratsa masa zuciya irinsa ba. Tunawa da yadda santsin jikin Laila da yadda aka yi hannunsa jikinta, burinsa kawai ya sake tsintar kansa a wannan wurin nishaɗin. Tunanin Laila kawai yake har ya koma gida. Tunani mai kyau da mara kyau. Yana shiga ya kunna wayarsa, a take saƙonni suka fara shigowa kala-kala. Saƙon Laila da Asiya ya fara gani. Kai tsaye ya nufi sunan Laila. "Na san ban da laifi, amma zan baka haƙuri kan abin da mahaifina ya yi niyyar yi. Domin ko a wajena zan so a rufe wannan abin shine mutunci na. Duk da na san ba zan sake samun mijin da zai kalle ni da mutunci ba. Ki yi haƙuri, zan yi maganin abin." Ta ga message ɗin amma ba ta yi masa reply ba. Numfashi ya ja ya zauna ya fara duba saƙon Asiya. Hotunan mu wadda ta tura masa kala-kala. Kasan hoton ta saka "She miss her dad." Murmushi ya ce, "I miss you too, baby girl." Ni fa, ke ma kin san ai ba sai na faɗa miki ba, I miss you more than you can imagine. Ya faɗa yana jiran su babu daɗin abin da yi da gaske. Tsaya ya kafin ya typing, "Da gaske mana. Show me." Murmushi ya tura mata, "How? Me yasa ka saka wa mu wadda suna Aisha?" "Saboda ban san wani suna kike so ba, kuma kina kwanta, shi yasa na zaɓi Aisha." Shiru bata yi reply ba, wanda ya sanya shi ajiye wayar ya koma ya kwanta ya fara tunani. Hannu guda ga Asiya, hannu guda kuma ga Laila. Wayar sai ya janyo ya ci gaba da kallon hotunan wadda har ya barci. Gaban shi na ɗar ya shiga gidan mama domin ya gaida Baba Kabiru. Ganin baba ya amsa babu wani canjin yanayi ya sanya shi jin sauƙi a ransa. Kwana biyu tsakani yana wurin aiki ya ji wayar baba. Cikin sauri ya ɗaga, "Ka zo gida yanzun nan." Baba ya faɗa ya kashe wayar. Tunanin dalilin kiransa da baba ya sam bai kawo zancen Laila ba. Kiran baba ya har sau biyu bai ɗaga ba. Cikin damuwa ya nufi gida yana tunanin jikin mama ne ya tsananta. Kiran shi baba ya sake ce ya same shi gidan Hajiya. A falon Hajiya ya samu Baba Kabiru da mahaifin Laila. Can kafarsa ya shiga ya zauna ya gaida Baba Kabiru, amsa masa ya a ciki, sannan ya ce, "Kaga Alhaji Isa, na san ka san abin da ya kawo shi." Sun koyar da kansa ya Baba Kabiru ya ce, "Jabir, ina ka tsinci wannan halin? Me ka aikata haka?"
Ka yi haƙuri baba, babu zancen haƙuri. Saboda ka ce kana son aure na hana ka, shi ne za ka ɓullo ta hanyar zubar mana da mutunci. Banda Allah ya kawo abin da mutum mai tunani irin mahaifin yarinyar da yanzu ka ba mu kunya idan duniya. Sharar Jabir ya kasa magana, Baba Kabiru faɗa yake masa ta inda ya shiga ba ta nan ya fita ba. Yana gama ya dubi mahaifin Laila ya ce, babu abin da zaka ce, ai ni bani da wani abin cewa, yarinya dai ce an cutar da ita, yanzu ya za mu yi, sai dai mu ɗauki dangana. Yanzu wanda zai fito da magana aure ma zai yi wuya saboda wannan abin da ya faru. A'a, to wa zai aure ta sama da shi shashashan? Ai Alhaji Isa babu mai auren yarinyar nan sai wannan yaron, ko yana so ko baya so. Baba Kabiru ya faɗa a fusace. A'a Alhaji Kabiru, idan aka yi masa dole za a iya samun matsala. Ni da ƴata za ta sha wuya, ga na batta a gabana. In dai alƙawarin ba zai cutar da ita ba shikenan. Sai na amince. Kallon Jabir Baba Kabiru ya ce, to kaji, zaka iya zama da Isa ba tare da cutar da ita ba? Kai ya gyaɗa. Baba Kabiru ya ce, amsa zaka bani ba ɗaga kai ba. To baba, amma ni a yanzu bani da halin yin aure. Ko inda zan kai mata ma bani da shi. Kana nufin ka ce min ba za ka aure ta ba? Daga kai ya kalli Baba Kabiru yanda ransa ya matuƙar ɓaci. Sun koyar da kai ya ce, zan aure ta baba, amma a bani lokaci na nemi gidan da zan kai ta da kuma kuɗin aure. Na baka shekara ɗaya. Gobe za mu je neman auren yarinyar, ka shirya nan da shekara za a ɗaura aure. Shekara, ya faɗa a tsorace, domin a shekara baya jin zai iya haɗa arzikin aure, balle yanzu da ya fidda kuɗi ya haɗa aikin Asiya. Ba za ka iya bane ko me? Zan iya, ya faɗa cike da takaici. Gashi nan ya jawo wa kansa wahala. To masu sauraro, shin da gaske Jabir zai aure Laila ko kuwa? Ya Asiya za ta ji? Nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima. A madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa ta ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin.